Wannan satin na ji daɗi maganan da na yi akan cewan kada a yi sulhu da 'yan ta'adda. Sai na ga hiran da aka yi da General CG Musa, yake cewa ya ma gaya ma gwamnonin jihohi da shugabannin ƙananan hukumominsu cewa dokar gwamnatin tarayya ba ta halatta yin sulhu da 'yan ta'adda ba. Ba ta halatta ba, haramun ne ka yi sulhu da 'yan ta'adda. To yanzu abun kunya a ce wai yau General CG Musa, waɗanda suke gwamnonin jihohin da abin ya shafa suna musulmi, ana kashe musulmi, amma yau si General CG Musa ya fi su tausayin al'ummarsu. Ya ce tsakaninmu da 'yan ta'adda wallahi sai dai mu kashe su, ba wani abin da za a yi wani sulhu da 'yan ta'adda. Ya ce domin kai sulhu da su yau, gobe za su zo. Kuma haka ne. Na ji wani malami yana magana akan cewan rashin sulhu da 'yan ta'adda ba daidai ba ne, kaza kaza. Wasu yana kawo misali da abin da ya faru Niger Delta. Ai 'yan militan na Niger Delta da bambanci da abin da yake faruwa a yankinmu na arewa maso yamma ko? 'Yan militan suna fasa bututun mai ne, suna faɗa da gwamnatin tarayya da kamfanonin mai. So da haka in sun kama ma'aikacin kamfanin mai, kamfanin man zai ba da kuɗi a anso shi. In sun fasa bututun gwamnati, da gwamnati aka fasa. An gana wasu ai kaga su suna faɗa da gwamnati akan abin da gwamnati take musu na rashin kyautawa ne tsakaninsa da gwamnati, ba waɗannan da suka zo suna kashe mutane da basu ji ba basu gani ba. Shi sa ko lokacin da Yar'adua ya zo shugaban ƙasa da aka yi amnesty, ai sai da suka kawo makamansu, aka tura wasu makarantu, aka yi sulhu da su akan su daina fasa bututun mai, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza. Kuma ai wannan dukiyar da ake ɗiba na gurinsu, ai haƙƙin sun ne su yi magana akai ko? Kaga akwai bambanci. Wannan ko yanzu su Bello Turji da suwaye da suwaye da suke yi, mutane suke samu a ƙauye su kashe mutane, su tashi mutane. Akwai bambanci ko ba bambanci? Wannan ayar da Allah ke magana, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, wallahi ba canji akai. Kuma wallahi mutane su san idan ka tausaya ma ɗan ta'adda azzalimi, wallahi ka saba ma Allah ne. Wala ta'khuzukum bima ra'afatum fi dinillahi. Kada ko kaɗan ka tausaya musu akan abin da Allah ya ce ai musu, kar ka tausaya musu wallahi. Amma sai Allah mai ƙarshe ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar tashi alƙiyama, wallahi ka tausaya ma 'yan ta'adda. Tsakaninka da 'yan ta'adda, maganar Vladimir Putin shugaban ƙasar Nijar, a shugaban ƙasar Rasha, da shi Janar Abdulrahman Tchiani shugaban ƙasar Nijar, ya ce ni haƙƙina ne tsakanina da 'yan ta'adda na aika su wurin Allah. Aiki na kenan kawai. In na kama 'yan ta'adda in harbe su kawai. Abin kuma da ya saura tsakanin Allah da bayin shi ne. Idan sun je can ya zai yafe musu, wannan kuma tsakanin Allah da su ne. Amma ni dai in na kama 'yan ta'adda, tsakanina da su in halaka su. Kuma wannan shine magana gaskiya a kai tsakani da Allah. Amma duk abin da ake magana a kai kuma wannan duk ya kamata mutane su fahimci fa, ba wai CG Musa dan yana shugaban, yana ministan tsaro ba. Wallahi hatta sarakunan ya kamata su kiyayi mutum ya je ya zama ɓarawo, ya sato kuɗi, ya gama abin da zai sato na al'umma, a zo a bashi mukami. Wanda ya zo ya jirgin ƙarya, ya ce an yi iya Najeriya, aka aro jirgi daga Ethiopia, aka mai fentin ƙarya, aka mai lamba ƙarya, aka zo aka nuna, aka ce ga jirgi Nigerian iya ko iya Najeriya na ƙarya, aka anshe jirgin, aka mayar musu da kayansu, kuɗin sun ɓata hallan yala kun kenan. Ya gama minista, an zo an ɗauki sarauta an bashi, an bashi hakinta. Me kake nuna ma al'umma kenan? Gobe kenan wani in ya samu dama ya yi sata, in ya yi satan ya dawo cikin al'umma zai zama mai alfarma. Wallahi malamu, da akwai kuɗin da in ka ji ma wani na da shi, sai ka rasa ma me za a yi da shi. Yanzu kwanan nan akwai wani cikin tsofin gwamnoni da ake tuhuma da an ga wasu kuɗi a account ɗin wani, ana bincike, naira biliyan 300 da wani abu. Biliyan 300 da wani abu, Malam Muhammadu, ko da yanzu Allah misali a ce an maka alkawari daga yanzu za ka shekara 100 nan gaba lafiya lau, ba za ka yi ciwo ba, ba za ka mutu ba, lafiya lau, lafiya lau, to duk shekara sai ka kashe naira biliyan 3 fa kenan. Naira miliyan 3,000 za ka kashe a shekara.
Kaga kenan kullun zaka kashe naira miliyan 1 kullun, sannan a ce zaka iya kashe wannan kuɗin. To amma haka zaka ga wani ya ɗauka ya ajiye. Duk magana da muka yi na ɗazu na wannan abin da ya faru na Kano, to a irin wannan ne. Ai yawanci ba su da hankali wallahi. Wannan dai kuɗi, mutum ya ɗibi wannan kuɗi, sununin kuɗi, ai ba hankali. Kuma ba bacci, ba natsuwa, ba kyauta, ba sadaka, ba hidima ga mutane. A wannan rayuwa bata amfana ba kenan, rayuwa ta yi gaddama. Rayuwar da ta amfani mutum ita ce wanda ka amfani wasu. To kada mutum ya zamanto marowaci. Akwai wani hadisi da manzon Allah yake cewa: "Albakhilu aduwallahi walau kana qa'iman, albakhilu aduwallahi walau kana qari'an, albakhilu aduwallahi walau kana sa'iman." Wani hadisi manzon Allah yake cewa marowaci makiyin Allah ne, ko da yana tsayuwar dare, ko da yana azumi da rana, ko da yana karanta Alkur'ani, in dai marowaci ne, makiyin Allah ne, domin yana kin abin da Qur'anin ya faɗa ne. Ana son ka zama mai kyauta gwargwadon abin da zaka iya. Yawwa, ba a ce wai ka ɗauki abin da ba za ka iya ba, abin da za ka iya. Bahaushe yana wani karin magana yana cewa daidai ruwa daidai kurji. To abin da za ka iya sai ka yi, amma kada ka zama reluctant kawai, ba kyauta kowane lokaci, hannun ka yi hannun jarirai, ka zama mai hannun kuturu. Allah ya sauke.